العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ubangi ya ce ma nan min ayatin, babu wata aya da muke shafe ta aunin siha ko kuma mantar da kai ita ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine mai mu shafe ta daga cikin zuciyarka, ko kuma nan sa'aha mu jinkirta ta, wato shine mu gusar da hukuncinta. Nati bi khairin minha, to face mun zo da mafi alkhairi daga gare ta, mafi amfani a wajen ibada ko a cikin sauƙi ko kuma a cikin wato yawan lada. Aw misliha, ko kuma mu zo da wacce take irinta, makamanciyarta a wajen takalifi, makamanciyarta a cikin lada. Saboda haka su kafirai su ne suke cewa kun ga yau ya ce da sahabbansa su kaza, gobe kuma ya ce musu a'a kaza za a yi. Wato suna neman su yi ɓatanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, su yi ɓatanci ga alƙur'ani. Ya suna cewa ga yau ya ce musu kaza, gobe kuma zai ce a'a kaza aka ce. To shine sai Ubangiji ya gaya musu cewa wannan ɗin ma canjin da ake samu daga Allah ne, ba wai shi da suke riya suke ƙaga cewa ƙirƙirar ƙur'ani yayi ba, har cewa yau kuma ya ce kaza, gobe kuma ya dawo ya ce a'a kuma kaza ne. Ya ce a'a, ban ya ce kowanne akwai hikima a ciki. Ya ce duk sanda muka ce mun shafa aya ko mun mantar da kai aya, ma'ana mu gusar da ita daga cikin zuciyarka, daga cikin haddaka, ya zama kayan da ka san ƙur'anin, amma wanda dama yanzu ba ma nufin ya zarce, sai kawai ka ji babu shi a cikin zuciyarka, bare ma ka gaya wa mutane babu shi, lafazin babu ma'anar, kawai iya abin da ake so ɗin shi za ka ji a cikin zuciyarka. Ya ce to duk sanda muka yi haka ba ma yin haka face sai mun zo da wanda ya fi alkhairi. Wataƙila waccan da muka cire, to za mu kawo wacce ta fita yawan lada in an karanta, ko za mu kawo wanda ya fi amfani ga jama'a, ko kuma a za mu kawo wanda ya fi sauƙi ga al'umma. Saboda shi kullum addinin Allah yusrun, sassauƙan addini. To Ubangiji zai ga cewa ai da ma kaza aka yi musu, to kazan ma ai ya fi sauƙi a gurinsu. Kuma dama tun a azal Ubangiji shi ya san haka, dan karkace akwai wani abu da Mutazilawa suke cewa bada'i. Ya shi ma kuma wata mushkila ce in ka zo gurin malaman tauhidi, wai su ce da Allah ya shirya kaza, sai daga baya kuma sai ya sake tunani, sai ya ce kuma a'a, kuma yanzu kaza za a yi. To shi ko Ubangiji komai nasa kadimi ne, iliminsa kadimi ne, saninsa kadimi ne, ƙudurarsa kadimiya ce, nufinsa kadimi ne. Kawai akwai hikimomi da ya sassa cewa zai yi kaza kuma zai ce zai yi kaza, amma ba wai daga baya kai ɗan adam kai ne yanzu idan kana cikin wani abu ka tsara kaza za ka yi, kuma sai daga baya sai tunaninka ya buɗe, sai ga a kazan nan ku da matsala, ai ku da kaza zan yi, ko ai muna yin haka da a cikin al'amuranmu. Sai da ka tsara za ka yi kaza, za ka yi kaza, sai kuma kawai ka tsahan sai wani abu ya bayyana, sai ka ce a to ai ashe ma in ne kaza da matsala, gwanda ma kaza. To shi Ubangiji wannan takuru gabaransa, saboda komai tarwai yake a cikin iliminsa, ba wani abu da sai daga baya Allah zai gano shi. Komai tun a azal iliminsa kadimi ne, ya san komai, shi ya halicci komai, shi ya tsara komai. Kawai a haka ya ga dama ya tsara cewa zai ce a fara kaza, sannan in an dan fara ce kuma a'a to kuma yanzu kaza za a yi. Amma ba wai bada'i ne, abu ne daga baya badalahu, cewa bayan da ya kuma ya ce ku tafi akan kaza, sai kuma a hankali sai ya gano a nan ɗin da matsala. Wani ɗan adam da kake duban ka gajeri, Kai ne mai irin wannan. Shi kuma wannan nasi, kamar da malamai suka ce, kala-kala ne wajen mataki uku. Akwai ayar da Allah zai shafe ta, ya shafe karatun, a shafe hukuncin. Akwai wanda za a shafe hukuncin amma karatun yana nan. Akwai wanda za a shafe lafazin amma hukunci yana nan. Yanzu kamar zancen rajim, ko an ce ai akwai aya ashehu wa shekhatu idza zanaya farjumuhu malbatta. Sun ce da akwai wannan lafazin cewa tsoho da tsohuwa ko dattijo da dattijuwa idan suka yi zina ku jefe su har abada, ku kashe su murs. To ai kaga yanzu wannan ba ta cikin mushafi, babu ita wannan ayar, an shafe ta, amma hukuncin yana nan cewa muhsini wanda yake katangantacce idan ya yi zina jefe shi za a yi. Saboda kaga an cire lafazin amma hukuncin yana nan. Akwai kuma wanda a'a, lafazin yana nan amma hukuncin wato aka canja. Yanzu kamar zance za ka je da yawa sai ka ji an ce wa hadi aya mansuhatin bi ayati kaza, ko kaga ai lafazin yana. Yanzu kamar wajen zancen sulhu, wa in janahu lisalmi fajlaha laha, ana magana idan kafirai sun zo suna wato sun karkato cewa a shirya a yi sulhu a zauna lafiya da su, to ya rasu kai ma karkata. Haka ga an ka zo a daidai gurin sai ka ga mai tafsiri ya ce maka wa hadha mansuhun bi ayati saifi. Sai ka ce eh, ayat tana nan amma an shafe ta da ayati saifi. To amma kaga lafazin yana nan. Akwai kuma wanda da lafazin da hukuncin duk Allah ya shafe shi. To shine kala uku: ko a shafe lafazi da hukunci, ko a shafe hukunci a bar lafazi, ko a shafe lafazi a bar hukunci. To Ubangiji ya ce duk akwai hikimominsa a ciki, cewa in yayin hakan ko dai ya kawo wacce ta fita ko ya kawo daidai ita. Akwai abin da ya duba maslaha ta mu ta bayi ya ga cewa ya yi mana hakan. Amma kuma kamar da na faɗa, kada kuma ka tafi kan mazancen bada'i cewa Allah kuma yana daga baya yake gano abubuwa. A'a, ta'ala Allahu an zalika. Tun azal ya san komai, shi ya tsara komai, shi ya halicci kowa, ya halicci komai. A kawai a hakan dama ya tsara abun. Yanzu zai fara saukar da aya kaza, in aka ɗan taki zuwa kaza kuma zai ce a to ya Rasulullah yanzu kuma kaza za a ci. Ba wai wata matsala ce ta sa daga baya ya gano ya fahimta irin yadda mu 'yan adam daga baya muke gano abubuwa ba. Ya ce alam ta alam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin baka san Allah mai iko ne a bisa komai ba? Wato istifhami ne ta kariri, ma'ana tabbatarwa ake tambaya ce amma mai ma'ana tabbatarwa. Saboda suka ce alam ta alam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ai ka san cewa Allah mai iko ne a bisa komai, kuma yana da cikin ikon nan nasa ya shafe aya da ya ga dama, ya musanya hukuncin da ya ga dama, duk wannan ikonsa ne. Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Shin baka san cewa haƙiƙa Ubangiji mulkin sammai da ƙasai wato din nasa ba ne, yana aikata abin da ya ga dama a cikinsa? Shi ma wannan dai duk wato tambaya ce amma mai ma'anar tabbatarwa, ce ai ka san Allah shine mai mulkin sammai da ƙasai baki ɗaya, duk abin da ya ga dama zai. Saboda haka ko ya nasi, ko ya baddala hukunci, ko ya kaza, ko ya ku kan kuma in ya ga dama, ba ya ce in ya ga dama sai ya shafe ku ya kawo wasu halittar ba, ba ayoyi ba, duk ikonsa ne. To malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani majibinci da zai kiyaye ku ba Allah ba, ba ku da wani mataimaki da zai hana muku azabar Allah idan azabar Allah ta zo muku.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Ce wannan kuma an ce ta sauka ne, duk da akwai magana biyu, shi Shehu Suyuɗi sai ya kawo ɗaya cewa ta sauka ne kan wato lokacin mutanen Makka da suka ce suna so ya yalwata ta kuma ya mayar da dutsen Safa ya zama na gwal. Suka ce yanzu kawai su suna zaune a cikin wani kwari, tunda makan aika san kwari ce, daura da su gefe da gefe duk manyan duwar wasu, su so suke a tala garin a faɗaɗa shi ya zama sambiyar, in har annabin ne shi, wal iyazu billahi a irin faɗansu, to ya sa garin Maka ya dawo sambel, ya dawo ƙa'an safsafa, fili fetal, babu wani kwari. Kuma wannan dutsen na Safa da yake daura da Ka'aba, to ya mayar musu da su, ya mayar musu da shi gwal. Na? Eh, zaga yadda aka yi duwatsun Makan ba ma abin da ɗinsu ba, wasu ma an rarake ƙarƙashinsu, an mai da su hanya. Eh, al'ummarsa ce kuma da a cikin arzikinsa ne Allah ya ba al'ummarsa damar. Malam da kyau dace da baya suna nan yanzu su ga yadda aka yi wa duwar watsin Maka. To wannan ɗaya daga cikin maganganu kenan cewa to shine sai Ubangiji ya ce kuna nufin, bari dai kuna nufin ku tambayi annabinku irin kamar da aka tambayi Annabi Musa tun gaba. Shine mutanen su suka ce arina Allah jaharata. Suka zo suka ce su in ma ana so su gamsu zancen a zo ce Allah ya ce kaza, su su ga Allah su da shi kirikiri. Sai to haka kuke so kuma ku yi. To wannan magana ta ɗaya kenan wacce ita shi Shehu namu ita ya kawo. Akwai kuma wata wacce wasu masu tafsirin sun kawo cewa wato ba maganar mutanen Makka ake yi ba, suka ce ai ayar ma madaniya ce, a Madina aka saukar, kuma ba maganar mutanen Makka ake yanzu. Suka ce a'a, wannan aya tana magana ne wato da Yahudawa. Su Yahudawa na Madina su ne suka zo suka samu shugaba sallallahu alaihi wasallam suka ce wai su ba wai ya riƙa zuwa yana cewa malaka Jibrilu ya kawo masa aya kaza ba, su abin da suke so in har annabin gaske ne ya sauko musu da littafi daga sama su gan shi gashi a rubuce, amma ya zo ya ce Jibril ya ce kaza, Jibril ya ce kaza, ce Allah ya aiko Jibril gurinsa, in har rasuli ne shi, su wa'annan kuma Yahudi ne na Madina. Suka ce to ya kawo musu littafi gashi saukakke daga sama su buɗa su karanta a ciki, a ce eh gashi Allah ya ce, Ubangiji ya ce, a rubuce ya ba su cewa ni Allah ni na aikowa na gurinku. To shine a wannan ƙaulin na biyu, wanda kuma watakila kamar da shi Imamu Sawi shi ma ya fi ƙarfafa wannan, ce saboda ai ayar ta Madina ce. To a ƙarfafa cewa maganar da wayannan Yahudawa na Madina ake, ba da wayancan mushrikai na Makka ba. Yace saboda ƙarshen magana ai cewa aka yi an tasalu rasulakum kama su ila Musa, ko tunda Yahudi ne suke magana aka ce au kuma kwatawa za ku yi, so kuke ku tambayi manzon naku sallallahu alaihi wasallama, tunda ai shi manzo ne na duk duniya, ba iya manzo ne na Laraba ba, ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. To saboda haka aka ce rasulakum, tunda su ma suna cikin al'ummarsa. Sai ka ce to so kuke ku tambayi manzon naku irin yanda kakanninku da iyayenku sukan tambayi Annabi Musa. Dama ai ba faro ba, iyayenku ma haka suka ce da Annabi Musa ya nuna musu Allah. Ku kun ce ya kawo muku a rubuce daga sama, a kawo a rubuce cewa Allah ne ya aiko shi. To su kuma kakanninku ai su cewa suka yi ba ma a rubutu a kawo musu ba, su cewa suke Allah suke so su gani kiri-kiri, ya zo ya gaya musu cewa shi ya aiko Annabi Musa. Saboda haka ba farau ba. To shine Ubangiji yake faɗa cewa so kuke wato abin magana jiya ce za ta dawo, yanda iyayenku suka yi wa Annabi Musa, to shi ma wannan manzon haka kuke so ku yi masa. To ban ya ce to wa man yatabaddal al-kufra bil imani, wanda duk ya musanya kafirci Da imani, wato ya bar, ya miƙa imani ya karɓo kafirci, ya ƙirƙira wannan ƙirƙire-ƙirƙire, ko su kakanni na kuma cewa a nuna musu Allah ƙuruƙuru, ko kuma ku masu cewa a kawo muku a rubuce a littafi daga sama. To wanda diya irin wannan faƙar dalla sawa a sabil, ya ɓace wa tafarki madaidaici, hanyar tsira ya ta yi nan ya yi can.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسكم لو كانوا تعلمون.
Ce da yawa daga cikin ahlul kitabi, wayannan Yahudawa kenan, sun so su mayar da ku bayan kun yi imani, su mayar da ku kafirai don hassada, wato daga kawukansu, wato suna ganin tunda su sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, kamar da jiya mun karanta ko, amma rashin rabo da bakar hassada ta sa sun ƙi imani da shi. To saboda haka sai suka ga wato gwanda a irin abin da ake cewa uwar watsi, tunda su sun rasa kowa ma ya rasa. Saboda haka suka so cewa sauran musulmi su ma su bar wannan tafarki, duk da an ce sababin nazulinta a saukar ita ayar magana ake kan sai na Ammar dan Yasiru da Huzaifat bin al-Yamani, sanda aka dawo daga yaƙin Uhudu. Mun san me ya faru a yaƙin Uhudu, cewa Ubangiji ya girmama da yawa daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama da samun shahada. Fitar musulmi ba su so ta a irin yadda ta zo ba. To wannan yanayi an dawo, shi sai na Ammaru dan Yasiru da Huzaifat bin al-Yamani sai suka haɗu da wasu Yahudawa a hanya, suka ce ha, mun gaya muku dama addinin Yahudanci shine gaskiya, wannan kuma abin da kuka bi wane, suka faɗi sunan shugaba ka ya ɓata ne, yanzu ba gashi nan ba, in annabin gaske ne ya je yanzu wannan abin ya same ku, a je a dawo kuma gashi gashi irin mun san dai ba sai mun maimaita me da me ya faru a Uhud din ba. Suka ce saboda haka in za ku gane gaskiya ku gane gaskiya. To da suka faɗa haka, Sayyidina Ammar dan Yasir sai ce ku a gurinku a addininku na Yahudanci me hukuncin warware alƙawari? Suka ce a warware alƙawari ai mu a addinin mu na Yahudanci mummunan abu ne. Sai ce to ni abin da na yi wa wani alƙawari kenan, ya faɗi sunan shugaba, ce abin da na yi wa annabi alƙawari kenan cewa zan bi shi har in mutu. To saboda haka ba zan warware alƙawari ba, tunda ku da kanku kun ce a addininku warware alƙawari mummuna abu ne, to ni kuma dama da na zo imani da shi cewa ne ya Rasulullahi na yi maka caffa daga nan sai dai in mutu. Saboda haka ba wai mun je Badar an samu saɓanin abubuwa ba, ko zan mutu ina nan a tare da shi. Saboda haka ba zan warware wannan alƙawari da ni da shi. Yana gama faɗa haka, shi ko sai na Huzaifatul bin al-Yamani maimakon ma wani tattauna su kawai sai ya ce musu raditu billahi rabban wa bil islam dinan wal ka'bati qiblatan wal qur'ani imaman wal mu'minina ikhwana. Shi wato bai ma tsaya cewa kaza kaza me kaza me kaza, kawai kuna ta wani zancen mu rabu da wane tun da gashi an je yaƙi ba a sami yadda ake so ba, dama sun faɗa musu ba gaskiya suke bi ba. Shi wannan ya ce to ai ni dama alƙawarin da ni ba wai cewa ne zan bi shi sai za a riƙa samun nasara a samu ganima, ni dama ne masa alƙawarin zan bi shi ne ko zan mutu, har in mutu ba zan warware ba. Kun ce ku addinin ku warware alƙawarin mu na abu ne. Shi ko wannan kawai sai ce ni dai ne imani da Allah, Allah Ubangiji shine Ubangiji na yadda manzon Allah shine manzona, na yadda Ka'aba ita ce alƙiblata, na yadda mu'minai su ne ƴan uwana.
Shine suna zuwa suka gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ka ji suwa ne Yahudu, ba Yahudewa ne da ba Yahudewa ne, ai har gwa'o suke mana, mun dawo daga Uhudun suna cewa gashi nan an mashirkai sun yi nasara da mu, dama sun faɗa mana ba addinin gaskiya ba ne, amma ga mu ga amsar da muka ba su. To shine nan da nan sai aya ta sauka, uban yake cewa ai dama da yawa daga cikin waɗannan ahlul kitabun sun so su mayar da ku kafirai bayan imaninku, amma ba dan komai ba, dan hassada da kawukansu. Hassada suke muku, sun san addinin musulunci gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, kar ku mutu akan haka ku rabauta. To tunda su sun ƙi imani, sun san in sun mutu sun san makomarsu, to kuma gwanda su yi muku an giza mai kan turuwa duk ta kwaɓe muku gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Dan hassada, wato hassada da cewa za ku mutu akan shari'a ita suke yi, shine suke muku wannan an giza mai kan turuwa. Hasada min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, bayan gaskiya ta bayyana gare su a cikin littafin suna at-taura da an musu bayanin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'afu wasfahu hatta yati Allah bi amri. Saboda haka ku ƙyale su, ku kauda kai gaburan su, kar ku musu komai har Allah ya zo da lamarinsa, umarni a cikin yaƙarsu. To shi ma wannan kaga aka ce to an ce a ƙyale su, kar a kula su har Allah ya zo da lamarin yin izini a cikin yaƙinsu. Ka ce to a lokacin ayar da ta yi izini a yaƙi ta sauka, gashi har an yi Badar, har an yi Uhudu. Kaga kuma in an fassara da cewa ta ce Allah bi amrihi, cewa umarnin izini a cikin yaƙi, sai aka ce a'a, ai umarnin farko da aka yi na cewa uzinnal ladina yuqataluna bi annahum zulimu, ko wannan magana take yi akan mushrikai. Mushrikai an yi izinin a yaƙe su, amma wannan Ahlul kitabi sai daga baya su kuma izinin a yaƙi da su ya zo. Saboda haka kowanne makwafinsa daban. Saboda haka aka ce to ku rabu da su har daga Allah ya izini ya zo da lamari na izini a kansu. Shine kuma izinin ya zo bayan an yi gazawatul Ahzab, shine aka yi izini aka zo aka yi yaƙin abin nan da su Quraizatu da yaƙin Banu Quraiza da su wayannan da aka kore su zuwa Sham. Je shi ma mun bayanin sa. Ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa Ubangiji mai iko ne bisa komai.
وقالوا لن يدخل الجنة كان هودا أو
Wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم
Wannan kuma aka kama ba ke
Na wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar wato ga kawo kanku na alkhairi, shine kamar da'a, kamar sada zumunta, kamar sadaka, tajiduhu inda Allah, za ku samu ladan sanan ga Ubangiji. Inna Allah bima ta'maluna basir, hakika Ubangiji mai gani ne da abin da kuke aikatawa, zai muku sakamako da shi. Wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wannan kuma an ce ta sauka ne lokacin da wato su tsakanin Yahudu da Nasara, Nasara Najrana da su da Yahudawan Madina suka zo suka yi bugayya a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi wato fito na fito ta hujjatayya. Su Yahudawan Madina suka ce ai ita aljanna, dama jiya ma mun yi wannan karatu, ka ce aljanna in an je lahira ba mai shigar ta in ba Yahudi ba. Duk wanda ka gani a cikin aljanna suka ce to ba Yahudi ne. Nasara suka ce ina, ai ƙarya ta sha ƙarya, ce ai aljanna tasu ce dama, ce duk wanda ba nasare ba ba shi da rabo a cikin aljanna. Saboda haka kowa ya ce ta aljanna tasa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gabansa yana jin to sai ga aya, sai Ubangiji yake cewa wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wayannan wanda suke jayayya a gaban naka ya Rasulullahi da Yahudu Nasara, Suna cewa ba mai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahudi. Kaga magana Yahudawan Madina kenan. Au Nasara, ko kuma ba Nasare, kaga maganar Nasara Najrana kenan. Tilka amanihum. Uban ya ce to wannan fa duk surutansu ne, surutansu ne na banza. Na'am.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Wani ya ce to gaya musu ya Rasulullahi, da su Yahudawan Madina da Nasara Najrana ɗin, cewa ku kawo hujjarku akan haka. Ku Yahudu, ku kawo hujjarku inda Allah ya ce in ba ba Yahudi ba ba mai shiga aljanna. Kuma Nasara, ku kawo hujjarku inda Allah ya ce in ba ba Nasari ba ba mai shiga aljanna. In kuntum sadiqina, in har kun kasance masu gaskiya a cikin wannan da'awar taku.
بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ban ya ce na'am, ai wani Yahudu da Nasara su ma za su shiga aljanna. Wanda duk ya miƙa fuskarsa ga Allah, ma'ana duk wanda ya miƙa kulliyarsa, an faɗi fuska ne saboda ɗaukakarta a cikin sauran gaɓuɓɓa, a kan sauran gaɓuɓɓa na jikin ɗan adam, to sai aka faɗe ta ana nufin gaba ɗayan. Wato wanda duk ya miƙa kulliyarsa ga Allah, ya saranda ga Allah, ya ba Allah, ya jawo zuwa lamarin Ubangiji, wa muhsinun, alhali yana mai kaɗaita Allah, falahu ajruhu inda rabbi, to wannan ladansa ya tabbata gare shi nan ga ubangijinsa, wato shine kaga za a ba shi aljanna kenan. Sawa'un ba Yahude ne ko ba Nasare ko ba Larabe ko ma ba menene, duk wanda ya imani da annabi daga cikin annabawan Allah yana mai kadaita Allah, to zai shiga aljanna. Allah bai takaita aljanna kan iya Yahudu ko iya Nasara ba. Mu ummatu Muhammadin, wanda ya imani zai shiga aljanna. Al'ummar Annabi Ibrahim, wanda ya imani zai shiga aljanna. Al'ummar Annabi Salihu, wanda ya imani zai shiga aljanna. Haka na duk sauran al'ummatan annaba. Abinda Allah ya sa shiga aljanna shine mutum ya zama wahawa muhsinun, ay muwahhidun, tun yana mai kadaita Allah wajen bauta, to wannan shine zai shiga aljanna. Amma kawai dan mutum jininsa jinin ba Yahudi ne shi, to wannan ba shine lasisin shiga aljanna ba, ko ba shine tikitin shiga aljanna ba. Dan da su addinin nasu ma fa na Yahudancin, su ba su yadda wani wanda ba jininsu ba ya addinin. Yanzu za ka faɗa wani ba Yahudi yanzu a garin nan ka ci ga wani addinin Yahudanci ke su, ai wai abin da suka ɗaukan su suna kiran kansu Sha'abullahi Muhtar, wai su ne talakawan Allah zaɓaɓɓu. Saboda haka addinin ma na iya nasu ne, in ma kai jininka ba na Yahudanci ba ne, to ba za su baka dama ka shiga addinin ba. Saboda dama na iya su ne, su kaɗai ne Allah ya yi wai addinin don su, saboda su kaɗai Allah ya yarda su shiga aljanna. Saboda haka duk ba wanda ɗan ƙabilarsu ba, to ba shi da rabo a aljanna. Su a irin tasu san zuciyar. To shi kuma ya ce ba haka ba ne, wanda duk ya yi imani da Allah, Ubangiji ya ce to ladansa na gare shi, za a ba shi sakamakon ladansa shine za a ba shi aljanna. Wala khawfun alaihim, kuma wanda suke mu'minai ɗin nan babu tsoro a gare su a nan duniya, wala hum yahzanun, kuma ba za su bakin ciki ba a ranar lahira. Saboda haka abun ba ga zancen mutum cewa jininsa na Yahudi ne ko kuma a shi ba Nasari ne shi ba.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. تشابهت فالله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Har yau dai magana su tsakanin rigimar tsakanin Yahudawa da Nasarawa, sai ce qalati Yahudu laysat nasara ala shay. Yahudawa suka ce ai Nasara ba sa kan wani abu abin izina da shi na addini. Saboda haka suka ce su ba su ma yarda da Annabi Isa ba, saboda dama su ai Nasaranci ba wani abu ba ne, ba wani abu ne da yake da wata hujja ko wani abu ne wanda yake mu'tamadi da za a dogara a kansa ba, ko za a izinance shi. Su ma Nasara suka mayar da martani, Suka ce to ai kuma Yahudawan ba ka kun komai abu da za a izinace shi na addini, kuma duk tantar batete ce. Saboda haka suka ce su ma ba su yarda da Annabi Musa ba, tunda sun ce su ba su yarda da nasa annabin ba, Annabi Isa, su ma ba su yarda da Annabi Musa ba. Wa hum yatluna alkitab, bai ce amma fa tare da cewa duk su jama'an nan guda biyu, da Yahudin da Nasara, duk suna karanta fa littafinsu. Yahudu suna karanta Attaura, a cikinta akwai maganar imani da Annabi Isa da gasgata shi. Nasara suna karanta Injila, a cikinta akwai gasgata Annabi Musa. Amma duk tare da haka, saboda son zuciya, wannan suka bindige wa'annan, wa'annan ma suka bindige wa'annan, duk ma ai uwar watsi. Ta kazalika qala alladhina la ya'lamun. Uban ya ce to kamar irin yadda waɗannan suka faɗa ɗin nan da Yahudu da Nasara, to haka na waɗanda suke maras ba su da ilimi na daga mushrikan Larabawa, su suka faɗi irin wannan maganar tasu, suka ce wato su ma sai addininsu shine addini. Saboda haka duk wanda ba nasu yake ba, to shi ma suna ganin wahala kawai yake. Wato irin abu ne na son zuciya, kowa abin da yake kai ya ɗauka iya shi ne gaskiya, iya shi ne daidai, kuma wanda duk ba nasa ba to ba abin lura da shi ba ne. Wani ya ce yadda nasaran da suka ce su kaɗai ne daidai, suka kafirce da duk wani addini da ba nasu ba, Yahudawa ma suka yi haka, to su ma jahilai, mutanen jahiliya Larabawa, su ma haka suke gani, su ma gani suke wannan su bautar su Hubal da suke yi to ita ce kawai hanya mai ɓullewa. Masu zuwa coci na Nasara ko masu zuwa na wannan na Yahudu suna ganin su ma duk wahala suke. Ce fallahu ya hukum bainahum yawmal qiyamah. Bai ce to Allah zai yi hukunci tsakanin su ranar alkiyama duk gaba ɗayan su, da su Yahudin da Nasaran da mushrikan, fi ma kanu fi yakhtalifun, cikin abin da suke sassaɓawa cikin sa na lamarin addini. Saboda haka Ubangiji zai yi hukunci ya shigar da wanda yake mai gaskiya aljanna, ma'ana wanda imani da Allah ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kuma mabarnaci a shigar da shi wuta. Na'am.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Mun ya ce ai babu mafi zalunci daga wanda ya hana masallatai na Ubangiji a ambaci Allah a cikinta, a yi sallah, a yi tasbihi, a yi zikiri, a yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya hana wannan, ai babu mafi zalunci daga gare shi. Kuma wasu afi kharabiha, ya yi ƙoƙari ma cikin rushe masallacin, sawa'un rushe ginin ko kuma wofintar da masallacin daga ayyuka na ibada. To man ya ce babu mafi zalunci daga wannan. An ce wannan tana magana ne kan su ya yake da suna mutanen Makka, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho umra, aikin umra, suka tare suka hana shi shiga, wanda sai dai aka yi sulhul Hudaybiya. To shine Ubangiji yake magana cewa ai babu zalunci irin a ce annabin Allah ya taho zai shigo ɗakin Allah a tare shi, to wannan babu zaluncin da ya wuce wannan. Wasu kuma suka ce a'a, ai ana magana ne kan sanda aka rushe Baitul Maqdis lokacin Bukti Nasara. To kowanne ne ma dai duk ya shiga cikin zalunci. Wanda ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shiga ɗakin Allah, ai ya zama azzalimi, ya ajiye abu a mahall, domin azzulmi shine wad'u shay'i fi ghairi mahalli la'iq bihi. Wanda suka zo suka Bukti Nasara da ya zo wato ya rushe Baitul Maqdis, shi ma ya zama ya yi zalunci. Ce ulaika, na'am, ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Wadancananka wato ba zai yi gare su su shiga wannan ɗaki na Allah ba ko masallatai na Ubangiji illa face suna matsorata. Ma'ana nan kamar ana umarni ne da cewa ku tsorata su da jihadi, ku firgita su, Kar ku ba su dama su riƙa shigowa masallatai cikin kwanciyar hankali, cikin amanarsu yadda suke so, suna kafirai kuma su shigo su badake badake a cikin masallatai. Ga wannan wato yana abu da dai za su ce ba masallacin harami suke ba su shigo ba, to amma wannan ƙasar a ba da dama wai saboda zancen wani yanci da wayewa ta zamani, irin abubuwan da hukumomin ƙasar ta Saudiya yanzu suke, to kaga wannan akwai gyara a ciki. Gashi Ubangiji yana cewa bai kamata a bar kafirai su riƙa shigowa masallaci ba sai a tsoraci. Wannan kuma yanzu ana nema a mai da ƙasar ta zama kamar kowace ƙasa, ita kuma ƙasar ta daban ce, ba kamar kowace ba ce. In suna zancen su yanzu wayewa suke, yanda suke ganin Dubai, suke ganin kaza, duk makotansu ne, su ma ƙasar ta zama haka. To ƙasar su ita ko ba irin Dubai ba ce, daban take, daban Allah ya ware ta. Ƙasa ce da tun abinda malamai suke faɗa cibiyar duniyar ma ita ce wannan ɗakin shine alƙiblar duniya. Saboda haka ya kuna can ƙololuwar daraja kuma za ku mai da kanku baya. Shi sa su mutaqaddimuna suke zancen ma bai halatta a bar wanda ba musulmi bai shigo masallaci, in dai ba shigowa ya zai musulunta ba. Musamman mu mazhaba Imam Malik, idan wani dalili ya kawo wani kafiri ya zo, to sai dai a tsayar da shi a bakin ƙofa, saboda nan Ubangiji ya ce wato ya ce ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina. Su saboda haka kai tsaye Malikiya suka ce sai in wata buƙata ce ta zama wata wacce dole sai kafirin ne zai yi. To a sannan yanzu kamar a da, don shi ma sai dai in ce a da, yanzu a ce wani za a zo a haɗa lasifika kowa, ai da duk mutanen ba su iya irin wannan abubuwan ba ko. Yanzu sanda aka zo aka gina masallacin Juma'a lokacin Sarkin Kano Alhaji Allah ya jadda masa rahama, ai kaga wannan aikin akwai musulmi da suka iya wannan aikin injiniyancin shekara wajen 70 ko 80 da ta wuce. Yanzu akwai mutan Kano da sun iya wannan injiniyancin da aka gina masallacin Murtala, sai dai su leburanci. To kaga irin wannan sai ya zama larura ce. Suka ce to inda larura kafiri za a ba shi dama shi. Su Shafi'iya su ne suka sassauta, suka ce eh tunda Allah cewa bai kamata a bar su shiga ba sai suna matsorata, suka ce to ba za a bar su shiga ba sai da izinin musulmi. Idan wani musulmi ya ce ya yi musu izini, to ya halatta a bar su su shiga. Amma kai tsaye da ƙwarin kansu kawai su zo su shiga, ka ce to ba zai yi ba. Tilawun fi duniya khizun, kunyata ta tabbata gare su a duniya, walahum fil akhirati azabun azim, kuma azaba mai girma ta tabbata gare su a lahira.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Ita kuma wannan an ce ta sauka lokacin da Yahudawa suka riƙa suka akan wato shafi ko canja alƙibla. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, Baitul Maqdis ake kallo, ake sallah. To ana nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yau manzon Allah izini cewa a juya daga Baitul Maqdis a dawo kallon Ka'aba. Da suka riƙa cewa kuma ga yana kan kuma yana kallon Baitul Maqdis, kuma ya daina kallon Baitul Maqdis wanda dama ita ce alƙibla annabawa. To ashe dama ba annabin Allah ba ne. Suka riƙa kuma maganganu iri-iri. An ce kuma a'a, ko ba kan zancen komawa kallon Baitul Maqdis ba, kan zancen izini da aka yi ga mutumin da yake sallar nafila ya zama zai yi akan abin hawa, to aka ce inda duk ya kalla nan ce alƙiblarsa. A lokacin da ake yawo ba mota, ko yanzu ma'aikacin da mota ita ce abin hawa, da akan raƙuma ake, ka tafi daga nan za ka tafi Borno, to Borno gabas ce, amma misali za ka Gwarzo, kana tafi kayi sallar ishakka, za ka ci gaba kana kan dokinka, za ka shafa'i da wutiri.
To inda kake kallo yamma ɗin nan, sai ka kabbara ka ci gaba, kana kan dokin kana shafa'i da wutirinka, saboda nafila ce. In ma kudu ne kake kallo, in arewa, duk inda kalla. To suka ce, a to wannan wani irin addini ne? Kun ce a kalli Baitul Maqdis in za a yi sallah, to kuma kun ce in mutum zai matafiyi yana sallah abin nan yake da suna nafila, duk ma inda ya kalla shikenan. To shine sai Ubangiji yake ba su amsa, ake cewa walillahi al-mashriq wal maghrib, ai da mahudar rana da mafaɗan rana duk ta Allah ce. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi, inda duk kuka fuskanta a cikin sallah, in dai Allah ne muku umarni, to a cananka a nan yardar Allah take. Ita Baitul Maqdisin Allah ne a zaune a ciki, in ka je zaka gan shi a zaune a ciki, ko ita Ka'abar Allah ne a zaune a ciki, in ka je zaka gan shi gashi a zaune, saboda haka ake kallo shi. Kawai cewa ya ku kalli nan in za ku yi min sallah. To in ya ce kuma to shikenan na muku izinin maimakon nan ku kallo nan, shikenan. Yace duk inda kuka kalla in dai da izininsa ne, to a nan yardar tasa take. Inna Allah wasi'un alim, yiƙa Ubangiji mai mayalwaciyar falala ne kuma masani ne da komai da tsare-tsaren halittarsa.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Har yau dai su Yahudin nan da Nasara suka riƙa cewa ai Allah ya riƙe ɗa. Su Yahudawa suna cewa Uzairu ko suka ce ai ɗan Allah ne shi, saboda abubuwan da suka gani na ban mamakai a tare da shi. Su kuma Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, kuma suke riƙa cewa ma mala'iku ma ‘ya'ya mata ne na Allah. Wal iyaz billahi ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ubangiji ce subhanahu, tsarki ya tabbatar masa gabaran a ce yana da ɗa. Ballahu ma fi samawati wal ard, ai bari duk abin da yake zamai da kasai ma ai nasa ne, milkan wa khalqan wa abidan. Duk abin da ka gani sama ko ƙasa, Allah ce nasa ne, mulkin sa ne, kuma halittarsa ne, shi ya halicci abin, kuma bayinsa ne. To wannan wato mallaka ai ta kora kuma haihuwa. Abinda ka mallake shi, ka halicce shi, kuma bawanka, kuma a dawo a ce kuma kai ka haife shi. Saboda haka Ubangiji yake cewa ai ba ko Uzairu ko Annabi Isa ko mala'iku ce, kai duk abin da yake sama da ƙasa ma duk bayina ne kuma kayana ne. Saboda haka babu zancen haihuwa. Kullun lahu qanitun, dukkaninsu masu biyayya ne gare shi ga abin da ya so, sawa'un biyayya ta imani ko biyayya ta tilas. Akwai biyayya ta imani, akwai biyayya ta tilas. Biyayya ta imani yanzu ya ce mi sallah, Allah ya sa muna da rabo, muna tashi muna yi. Akwai kuma biyayya ta tilas, yanzu numfashin da kake yi ya shiga ya fita, kana da iko kan yanzu in ya ce ya shiga ka ce kai fita zai yi. Miƙewa, ka tashi, ka zauna, duk nufinsa ne. Sai abin da yake so shi yake faruwa a cikin kauni. Ba wanda yake iya wani abu wanda ba shi ya ga dama ba. To saboda haka kullum lahu qanituna, duk abin da yake samai da ƙasa biyayya yake, ma'ana yana gudana ne cikin tsarawarsa. Wanda ya ce kafircin ma yake, to dama haka aka tsara masa. Saboda haka ba wai fita yi daga abin da aka tsara ba. Badi na'am eh.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ubangiji shine makagin sammai da ƙasai ba tare da wani misali da ya gabata ba, ba a gurin wani ya gani ya kwaikwaya ba. Wa za qada amran, idan ya nufi hukuncin wani lamari kawai ya cewa zai samar da abu kaza, fa inna ma yaqul lahu kun fayakun, kawai ce masa yake kasance, sai abin ya kasance. Ba irin aiki ne irin namu na gogayya ba da gaba. Za ka gina ɗakin nan yanzu sai an nemo bulo, sai an nemo magini, an nemo ƙasa, an nemo kaza, an yi kaza, kuma kai ta rakabawa. A shi kawai iradarsa tana nufin kaza zai faru a irin siga kaza, kawai ƙudurarsa sai ta zartar ce kun.
Sai abin ya kasance. Kuma masana malamai suna faɗa mana wannan fa Ubangiji ya sauko da abin da ya gwargwadon yadda hankalinmu zai iya karɓa, yadda za mu iya ganewa. Suka ce amma abin ya ma wuce haka, zancen a ce kun fayakunu. Suka ce wannan Ubangiji ya yi abin da yadda mu iya yanda fahimtar mu za ta iya kamawa ne, amma duk abin da iradarsa ta tsara, irada za ta shata, yana nufin kaza, to ƙudurarsa kuma za ta zartar. Saboda haka zancen mafi gaggawa ne daga faɗar kun. Amma mu saboda a dai da ka fi ganewa, sai aka ce kawai cewa za a yi abin faru, yana cewa faru sai gashi nan a irin yadda ya tsara, kuma ba zai iya canjawa daga yadda ya tsara ba. Wani ake so a yi ya zama fari, ya zama da 'yan yatsunsa guda 10, ya zama kaza, ya zama kaza. To ana cewa kun ɗin nan, to a haka zai zo. Ba za a ce ana irada ta tsara shi 'yan yatsu 10 kuma ya zo da 9 ba. Kai ɗan adam kai ne kake tsara tare da kana gogayya a cikin aikinka, amma ka fara gogayyar ka yaɗa sai kuma wani abin ya fito ba a yadda kake so ba, kuma dole ka haƙura. Duk injiniyancinka yanzu akwai abin da ka rakkaba kaza da kaza, ka haɗa kaza da kaza, ba shi ne ko a kamfani sai a ce gashi an fitar da damage ba. Haka suka so masu kamfanin za su yi asarar kuɗinsu a banza? Za su so yanzu wani abin ya riƙa fitowa ba a yadda suka tsara ba, saboda aiki ne na hadisi, aiki ne na gajiyayye. Dan a nuna maka aiki ne na gajiyayye, ko na'ura ce, wata sakana ce, wata waye, sai ta ɗauko abin ba daidai ba, don a nuna wannan aikin na gajiyayye ne. Amma ban da aikin Allah, duk abin da iradarsa ta nufa, to a haka ƙudura take zartar da shi.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Waɗannan da suka kafir, a waɗannan da ba su san komai ba, wato jahilai, mutanen kafiran Makka, suke cewa wai dan me Allah bai gaya mana, bai mana magana mu da shi, ya gaya mana kai manzo ne? In har gaske ne, to wai Allah ya gaya musu mana, ku mutanen Abu Jahil, Asi dan Wa'ilu, Uqbata dan Abi Mu'ayt, wayannan manyan kafiran, wai da sai Allah ya kira sai ya ce to wani fa ni na aiko shi, ya gaya musu su da shi. Ban kafiri ne abin da wasu abin da malamai in za su yi ba a ce jahili ya ji daɗin sai za a kaga Allah ma da ya tashi sai ya ce wa qala allazina la ya'lamuna, ya saboda a faɗi kuntukurman jahilai su ne masu wannan magana. Sai ce waɗanda ba su sani ba na da kafiran Maka sai su ce dan me Allah ba zai musu magana ba ya ce kai manzo ne, auta ce yana aya, ko kuma wata aya ta zo mana, wato ta zo musu daga abin da suka kirkira. Uban ya ce kazalika qala alladhina min qablihim, to irin dai abin da wayannan din suka faɗa na wayannan kafiran Makka, kafiran da suka gabace su na al'ummatan da suka wuce ma a irin wannan suke. Ba ɗazu muka faɗa ba, Banu Isra'ila suna ce masa, suna cewa da Annabi Musa arina Allah jaharatan, ka ce su so suke ba ma su ji zancen Allah ba, ya nuna musu Allah kirikiri su gan shi da idonsu. Misala qaulihim, irin wannan ta'annutin da wato rashin yakana ɗin irin ta duk wato kafiran farko ma suka riƙa gaya wa annabawansu da neman ayoyi. Ta sha bahar qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna a cikin kafirci da taurin kai. Wannan ana rarrashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kar ya ga irin wannan katobara iri-iri, yau si wannan katobara, gobe si wannan katobara. Yanzu wanda ya san girman Allah a zo a ce gashi an ce wai Allah ma ya fito ya magana da su, ai kaga sai ka ji an sako wata daraja goron dutse ne. To shine ake rarrashin manzon Allah, ya Rasulullahi a haƙura, kar ka ji komai, dama kafiran da suka wuce ma duk irin abin da suka yi riƙa katobarar da suka riƙa wa annabawansu kenan. Dama duk zuciyoyin nasu iri ɗaya ne. Qad bayyana layati liqaumin yuqinuna. Uban ya ce haƙiƙa mun bayyana ayoyi ga mutane waɗanda suka san cewa ayoyi ne daga Allah, saboda haka suke ba da gaskiya. Saboda haka Ƙage-ƙagen cewa dan me ba za a yi kaza ba ko sai an yi kaza, wannan kuma ta'anniti ne.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ce haƙiƙa mu mun aiko ka da gaskiya da shiriya, kana mai albishir ga wanda di ya amsa maka, kai masa albishir da aljanna, wa naziran, kana mai gargaɗi da wuta ga wanda duk bai amsa maka ba. Wala tas'al an ashabi jahim, kada ka tambayo a bisa yan wuta, ko kuma wala tus'al, kai ba za a tambaye ka akan yan wuta ba, iya aikinka kawai ka isar musu da saƙo. Zancen sun ƙin yi imani, to wannan Allah ba zai tambaye ka akai ba.
ولن ترضي عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Ubangi ya ce to da Yahudu fa da Nasara ba ran da za su yadda da kai, shi aka fi amfani da lan ce har abada da Yahudu da Nasara ba za su ji sun yadda da kai ba har sai in addininsu za ka bi. Amma idan ba cewa kai yau ka zama ba Yahudi ba ko ka zama ba Nasari ba, abin da za ka yi ka burge su. Kuma wannan shi ma wato buɗaɗɗiyar magana ce ga shugabannin ƙasashen Larabawa ko kuma ga mu ma musulmin gaba ɗaya. Can yau ana gindin Amerika, gobe ana gindin Isra'ila, ana kaza, ana ƙullace-ƙullace da su. Duk abin da za ku yi musu ko za ku goya su, Allah ya riga ya ga mana cewa an fa ba cewa kuka kun zama Yahudawa irinsu ko kun zama Nasara irinsu ba, ran da za su yarda da ku. Kawai abin da 'yan siyasa suke cewa kasuwar buƙata ita ce duk wani abin da ga Turawan suna yi da ƙasashen Larabawa, su Saudiya, su waye, kasuwar buƙata ce, amma ba wai son su suke ba. A ce an ba ku makami iri kaza, an yi kaza, duk ta ciki na ciki ce. Tunda Allah ya ce mana ba ran da za su so ku su ji sun yarda da ku sai in dai in kun koma addinin su. Matuƙar kuna amsa sunan ku musulmi ne, to ba ran da za su yarda da ku. Walin hudallahi huwal huda, uban ya ce to ce ne haƙiƙa shari'ar Allah, wato musulunci, ita ce ainihin shari'a, abin da ba shi ba kuma bata ne. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, da a taƙadiri wallahi da za ka bi soye-soyen zukatansu na abin da suke kiran ka zuwa gare shi a taƙadiri, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bin son zuciyarsu ba, amma ka ce to a taƙadiri da za ka bi son zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na wahayi daga Allah, ce to wallahi ba ka da wani mataimaki, wani majibinci da zai kiyaye ka ba Allah ba, ba ka da wani mataimaki da zai hana maka da gabaran Ubangiji. To wannan kamar ana hidaba ne da shugaba sallallahu alaihi wasallam, amma da mu al'ummarsa ake. Don manzo Allah ko gezo ko da ɗarsawar wato kiftawa ido, manzo Allah bai taɓa bin son zuciyar Yahudu ko Nasara ba. Amma abin da Hausa suke cewa a tauna tsakuwa ko dan aya ta ji tsoro, sai Ubangiji yake magana da mu, a yake magana da shi, amma yana nufin mu, cewa da a taƙadiri ko kai ne za ka bi son zuciyarsu, to ba wanda zai ba ka da wani majibinci ko mataimaki in ba Allah ba. To mu ake nufi, mu al'ummarsa. Ana magana da shi amma ana nufin al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Waɗannan da muka ba su littafi, wato yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi haƙiƙanin wato karantawarsa. Ula'ika yu'minuna bi, cananka su ne masu imani da shi alƙur'ani. Wannan kuma haqqa tilawatihi, wato a nan tana magana akan in za a karanta alƙur'ani to a riƙa ƙoƙari ya zama a yi karatu irin yadda Allah yake so. Kaga cewa aka yi ba kawai masu karanta ƙur'ani ba, a nan sai aka ce yatlunahu haqqa tilawatihi, suke karanta shi haƙiƙanin karanta shi. Menene haƙiƙanin karanta shi? Malamai suka ce Shine a karanta shi da tajwidinsa. Kar ka riƙa karanta Qur'ani irin yanda da ka ga dama, far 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 far, da yanda ya dace da yanda bai dace ba. Saboda zancen Allah ne, ba gurin wasa ba ne, ba gurin rashin sanin muhimmanci. Duk wahalar sanin, ka san yanda ake fitar da harufa, ka san yanda ake karantawa, ka san ƙa'idoji, ka karanta shi kuma da tartilinsa, to shine yana cikin haƙƙa tilawatihi. Sannan bayan an karanta lafazin a irin yanda ya kamata da ƙa'idojin karatu, sannan kuma daga cikin haƙƙa tilawati ya zama kuma in kana karantawa asarin khushu'i da huduri ya bayyana a tare da kai, ya zama akwai ƙasƙantar da kai ga Allah, akwai halarto girman Allah, saboda zancen Allah kake karantawa, zancen da babu irinsa, babu zance irinsa. Ya kamata kana karanta zancen Allah kuma a riƙa ganin wasanni suna shigowa cikin tare da kai ko wasu abubuwan da ba su dace ba. Saboda haka irin abubuwa da sukan faru wani sa'in ga ba'alin makaranta, Allah saka musu da alheri, suna ƙoƙari na don duk mutum da yake alheri, yake aikin alheri, to a karfafe shi. To amma ko da ka karfafe shi ba laifi ba ne kuma dan ka ce to amma gyatta nan. Wani sa'in in ka halarci irin majalisu na irin masaffa, gwanaye sun haɗu, sai kaga ana ta karatun wane ka kaza ka kaza kaza, maran ma wane ce ne hauka tafi hawa, ana nuna wane gwani na gwanaye ne. To ana kana zancen Allah, ina wasa ya shigo? Saboda an ce haƙƙa tilawati, Allah ya ce masu karanta Qur'ani haƙiƙanin karantawa, haƙiƙanin karantawa, a ga kana karanta, a ga haibar Qur'anin a tare da kai, ganin girman Qur'ani tare da, amma musamman ana yi an samu wani gwani ya iya fidda harji ni ina fitarwa kaza guda kaza kenan kaza, ya jawo ta nan, ya jawo ta nan, sai kaga wasu ana jinjina, ana tafawa, ana abu. To wannan ya kamata a riƙa gyatta irin wannan. A ga in kana karatu, ba cewa ne kar a yi harji ba, wannan wani abu baiwa ce da Allah ya yi mana a nan ƙasar, kuma wanda sai a irin ƙasashenmu za ka ganta. A haddace ƙur'ani, bayan an haddace shi kuma a iya haddace kaza ma guda kaza ne, kaza ma guda. In ba ƙur'ani ba, za akwai wani littafi da ake wa irin wannan abu? Wata gwaninta ce, kuma in ka je wasu ƙasashen ma ba za ka samu ba, sai a mu ƙasashen mu irin nan. To amma in an zo kuma a yi abin cikin ladabi yanda idan kana yi za a fahimci cewa zaman ibada ake. Yanzu Allah ji kan bayar Sharif Bala, in suna musaffan nan da suke ta ƙarshen wata a gidan Ƙadiriya ana kwanan karatu, kai yanzu ka zo nan ka ga asarin wasa. In su Mahir Sharif Bala, Allah ji kan, suna karatun Qur'ani, daga ganin fuskar su ka san sun san me suke karantawa, zancen Allah suke karantawa. Yanayin zaman su da ladabin su ana karatun nan, za a ga cewa sun san girman abin da suke. Wanda nake faɗa ba ina kushe aikin alkhairi suke, amma kuma ba laifi ba ne a ce a aikin alkhairin a riƙa gyattawa, shigar da ladabi. Kana karanta zancen Allah, to a ga asarin ladabi a tare da kai. Irin maganganun da muka riƙa yi a gurin maulidi ne, to a masu kasidu ne yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin kirki suke, amma kuma kar su riƙa wasa. Kana faɗan manzon Allah kana wasa, wannan gwandama ba kai yaban ba. To irin wannan gyare-gyaren to shine su ma masu karatun, tunda Allah ya ce yatlunahu haqqa tilawati, to malamai sun me magana me haqqa tilawati, ka ce ka karanta shi mujawwadan murattalan, a ga asarul khushu'i wal huduri a tare da kai. Sannan kuma har yau daga cikin haqqa tilawatihi kuma neman tafahumin ma'anarsa da ƙoƙarin aiki da abin da yake kira zuwa gare shi, duk wannan yana cikin haqqa tilawatihi. Ula'ika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi, wanda kuma duk suka kafirce da alqur'ani, shine suka musanya shi, fa ulaika humul khasirun, in canaka su ne ainihin tababbu. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya banu Isra'ila, ku tuna ni'imata gare ku wacce na ni'imta a kanku, kuma cewa haƙiƙa nuna fifita ku a bisa talikai na zamaninku. Shi ma wannan ina jin ranar karatu mu na farko mun yi wannan bayani cewa duk inda ka ji Allah ya ce ya fifita banu Isra'ila akan talikai, ma'ana talikan zamaninsu, a zamaninsu to babu wata al'umma sama da su a gurin Allah. Amma A yanzu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya kawo khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda haka alamuna a wancan wa'anda suka, saboda ai dama a can suka rayu ko, don an ce alamuna, alamunan da suke rayuwa a tare da su zamanin Annabi Musa da sauran annabawan Banu Isra'ila. Yanzu ko wancan zamanin ya wuce, zamanin shari'a ta ƙarshe ta zo wacce ta shafe duk sauran shari'o'i. Da saboda haka kuma yanzu wannan kuma maganar hukuncinta daban. Wattaqu yawman.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Ku ji tsoron rana wacce wata kai ba za ta wadatar da komai ga wata kai ba a ranar alkiyama kenan, kuma ba za a karɓi fansa daga gare ta ba, kuma ceto ba zai amfane ta ba, ba za a taimake su a hana musu a hana azabar Ubangiji ba. To ku ji tsoron wannan ranar.
وإذ ابتلي إبراهيم ربه بكلمة فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Wa izibtala Ibrahima rabbuhu. Ka ambata lokacin da Ubangijin Annabi Ibrahim ya jarraba Annabi Ibrahim ɗin da wasu kalmomi na umarce-umarce da hane-hane. Jarrabawa a nan haƙƙin Ubangiji shi ma malamai suka ce kar ka ɗauka irin jarrabawarka, domin kai a matsayinka na hadisi idan za ka jarraba, kana jarraba mutum ne akan baka san wani abu gami da shi ba, sai ka jarraba shi ta kan wani abu, sai abin da baka sani ɗin nan ba sai ya bayyana gare ka. Yanzu ko a makaranta ne ko ai ana so ne a tantance cewa ƙoƙarin da wane ya ce ya yi karatu iri kaza, to ya sani ko bai ya iya ko bai iya ba, sai a yi mai jarrabawa. Kaga malami bai san iyawarsa ko rashin iyawarsa ba, ba ta fito gare shi ba sai ta kan wannan jarrabawar. To suka ce to a nan da Allah yake cewa ya jarraba Annabi Ibrahim, kada ka tunanin ka tafi irin wannan. Shi yasa sai su ce ka ambata lokacin da Ubangiji ya yi wa Annabi Ibrahim mu'amala irin mu'amala ta mai yin jarrabawa. Ci saboda shi Ubangiji ai ya san komai, ya san duk abin da Annabi Ibrahim yake ciki, ya san nauyin imaninsa, ya san nauyin itikadinsa, ya san sidikinsa da komai, babu abin da ya ɓuya gare shi. Amma ya yi haka ne jarrabawa don ya bayyana wa bayi ya matsayin Annabi Ibrahim yake a gurinsa. Amma mu idan za mu yi jarrabawa, muna jarrabawa ne don mu sami ilimi ko wani abu da ba mu sani ba. Yanzu ka zo ka jarraba abu kaza da kaza, ka gwada kaza da kaza don ka gane ya haƙiƙa abin yake. Kaga baka san haƙiƙa abin ba kenan. To shi ko Ubangiji jarrabawa da yawa Annabi Ibrahim ba wai bai san ƙarfin imanin abin Ibrahim ba, bai san tasdiƙinsa ba, ba bai san irin matsayinsa na ƙurbi a tare da shi ba, a'a ya san komai. A'a yana ce mana ya jarraba shi ne mu bayi da mabu da ilimi na Allah, irin ilimin Ubangiji. To Ubangiji ya fito mana da yaya matsayin Annabi Ibrahim yake a gurinsa, ya irin tasdiki na Annabi Ibrahim a wurinsa. To shine sai ke cewa ya jarraba shi ba wai dan zatin Allah ba, a'a ya jarraba shi don ya nuna wa bayinsa ga matsayin nauyin imanin Annabi Ibrahim. Kuma kamar da malamai sun sassaɓa cewa to wace jarrabawa ce da Allah ya ce ya yi wa Annabi Ibrahim kuma bi kalimatin fa'atan mahunna, wayannan kalmomin ya cika su cif cif. Ma'ana in jarabawa ce da ake cewa an ci 100%, to Annabi Ibrahim ya ci 100% a wannan jarabawar. Abinda ake cewa distinction ko, to ya zama ya ci distinction a cikin wannan jarabawa. To shine wasu suka ce ai umarce umarce ne da hane-hane da Allah ya ɗora masa. Wasu suka ce a'a, wani abubuwa ne jaraba da Allah ya masa ya ci 100%? Suka ce aikace-aikace na aikin hajji, manasikul hajji, shine da ya zo ya gina Ka'aba da umarnin Ubangiji, ya yi duk abubuwan da Allah yake nema na aikin hajjinsu, ya yi cif cif yadda Allah yake so. To shine Allah yake cewa Annabi Ibrahim ya ci jarabawa ta 100%. Wasu ka ce a'a, Wasu abubuwa ne da aka umarce shi a cikin addini tun a shari'a sa wancan lokacin, ko kuskuren baki, sheƙa ruwa, yin asuwaki, datse gashin baki. Gabanin an ce shine farkon wanda ya fara datse gashin baki. Tun daga zamanin halittar Annabi Adamu mutane aka sako ƙasa ɗin nan, ɗan adam bai san cewa ya rage gashin bakinsa ba. An ce sai daga kan Annabi Ibrahim shine Ubangiji ya ce Ibrahimu daddatsa gashin bakinka, ya yi kuma irin yadda Allah yake so. Da wato yake da suna yanke farauta, shi ma an ce shine farkon wanda ya fara yanke farce, Annabi Ibrahim, da umarnin Ubangiji. Da su aske gashin gaba da tsige gashin hammata da yin sha, domin shi ma an ce shi ne farkon wanda ya fara yin sha. Ubangiji ya umarce shi bayan ya girma da girmansa, Ubangiji ya umarce shi ya ce ya sha, kuma ya sha kansa da kansa. Da tsarki da ruwa, shi ma an ce Annabi Ibrahim shi ne farkon wanda ya fara yin tsarki da ruwa. Da ɗan adam bai san in ya yi buƙata ya sa ruwa ya wanke ba, sai dai ko ya sa hoge ko wani abu, amma a sa ruwa a wanke shine Annabi Ibrahim shi ya fara. To sai malamai wasu suka ce wannan ita ce jaraba da Allah ya ce ya yi wa Annabi Ibrahim wasu umarce-umarce kuma ya cika su 100%. To amma malam da muka zo muna karatu a nan, Maulana Amiru Jaishi, sai ke cewa wannan abin da Shehu Suyuɗi ya faɗa Allah ya saka masa da alheri, ya ce haka ne, ya ce amma wannan jarabawar ba ta dace da matsayin Annabi Ibrahim ba. Ya ce kuskure baki, sheƙa ruwa, aske gashin gaba kowa ma zai iya. Ya ce akwai jarabawar da Allah ya faɗa ita yi wa Annabi Ibrahim, ya ce ita zai kamata a ajiye a nan. Ya ce daga ciki ya zo yana neman ɗa bai taɓa haihuwa ba, ya ɗau shekaru, sai bayan shekarar ta yi gangara Allah ya ba shi ɗa, shi kenan tilo tal guda ɗaya. Ba wai cewa aka yau ɗan nan ya yi zazzaɓi ya mutu ba, ko wani abu ɓarayi sun sace shi ko wani abu, a'a, ɗan nan shi kaɗai guda ɗaya ka mallaka, kuma a ce ɗauko shi da hannunka ka yanka. Ce wannan jarabawar ita ya kamata a faɗa a nan, ba zancen aske gashin baki ba. Ce wanda sai irin su Annabi Ibrahim ɗin su za su iya cika wannan umarnin. Ce a ce ɗauko shi ka yanka, kuma kai tsaye ya ɗauko ɗin. Ya gaya wa ɗan, ɗan ya ce ya abati fa almatumar, ya ce baba yi abin da aka umarce ka, za ka same ni cikin masu haƙuri in Allah ya yarda. Ya kwantar da shi, ya ɗauko wuƙa ya shara cikin kumfa ya kunin da ɗazu muke faɗa, Ubangiji aka zare, bai sani an zara ɗan an sa masa rago ba, yana darda wuƙa, ashe rago ke yankawa ba ɗansa ba. Ce to wannan tana cikin jaraba da ita ya kamata a fara kawowa kafin zancen aske gashin gaba ko yanke farci ko kuskuren baki ko sheƙa ruwa. Shi don wannan ita ce jarabawa ta haƙiƙa wacce wanda ya cika ta Allah da kansa zai masa jinjina cewa na yi wa wani jarabawa kuma ya ci. Yau ko kana ko ɗaɗari ka haifa, a ce a cikin ɗaya ɗauko ɗaya ka sa wuƙa ka yanka, kowa ne zai iya? Kuma a mafarki, duk da mafarkin annaba gaskiya ne, kai mafarkin an ce yi kaza, kashe ɗanka, ya ɗauko ya kashe, kuma shi kenan ƙwaya ɗaya. Jarabawa ta biyu, kafin ma yanka ɗan, yana da iyali, yana zaune a biladi Sham, a ce tashi ka ɗauko matar da ɗan ka kawo su jeji. Ya taho tun daga biladi Sham ya zo ya ajiye Nana Hajaru da Annabi Isma'ilu a wannan kwarin na Maka. A lokacin fa ba gari ba ne, cikin tsungurmin sahara ne, duwar watsu gaba da baya, Jabal Abu Qubaisin, Jabal wane ne, wa'annan manyan duwar watsin, tsakiyar duwar watsu ya zo ya ɗauko mace da jaririn ɗa, ka ajiye su ba wani kowa a gurin, kuma yana ajiye su ya juya ta wane Ya ƙi waiwayowa, wane ya ƙi wane, ko Allah ne ya ce ka ban mu, ina za ka tafi? Ce ya tafiyarsa. Ko Allah ne ya ce ka ban mu anan? Ta ce i, ya ce i. Ta ce izan ba zai tozarta mu ba, amma ya waiwayo ma ya kalle su. Tun da ya juya ya kalli inda ya kalla shi kenan. To yanzu wannan ai ita ma jarabawa ce ba karama ba. Ka ɗau matarka yau ko abin nan kawai kana tafiya a hanya, ka zo wani garin da ba garinku ba, ka ajiye matarka da ɗanka a wannan garin, kai kuma kai gaba. Kowa ne zai iya? To amma ka je ƙungurmin jeji kuma mace, ba gida gaba ba gida baya, ba ɗan adam ba kowa ba komai, ya ɗauko su ya ajiye su kuma ya tafi ya bar su. Me za su ci? Me za su sha? A ina za su nemo abinci? Zaki ne zai zo ya cinye su? A kura ce za ta zo ta kalace da su? Menene, aljanu ne za su zo su sace su? Duk bai tunanin, tun da kawai Allah ya ce kwashe suka kai su kaza, kawai nan take je ya ajiye su a nan. Jarabawa ta uku, wacce ita ma in ba irin Annabi Ibrahim ɗin ba sai matsayin annaba irin nasu, shine a zo a haɗa wuta ganga-ganga za a ƙona shi. Wannan kuma tun kafin ma zancen sai kafin Hajarin da zancen Maka, wutan Namaruzu, a haɗa wuta ganga-ganga, mala'ika Jibrilu ya zo ya gabatar masa da gaisuwa da Ubangiji, ce ga halin da ake ciki, ce ka roƙi Allah mana. Farko ma fara cewa to ko kana da wata buƙata ne? Ya san mala'ika Jibrilu mala'ika ne na Allah. Yanzu in kai ne abu ya zo ƙarshen tika tiki tik, kaga kuma ɗauki ya zo, ba sai munna ba. To amma mala'ika Jibrilu ya zo ya ce, Ibrahim, ko kana da wata buƙata? Sai ce in dai a gurinka ne ban da ita, amma a gurin sarkin, a gurin Allah, to ina da ita. Yanzu in ba matsayi na Annabi Ibrahim ba, a zo ana ce wuta ce, idan ba wannan mu'ujizar ba, kafin ya ƙara sama yadda aka haɗa wutar, aka mana bayanin haɗuwar wutar, ya gama zama toka. Wutar da aka ɗau lokaci ana ta haɗa ta, ana ta haɗa wato itacen da aka kunna ta ta kunnu, su kansu kafiran suka rasa ta ina za waye zai je ya sa shi, don duk wanda ya tafi jefa shi ma sai dai wani ba shi ba. Shine sai da Iblis ya zo ya ba su dabara a yi majaujawa, a ɓalla a harba shi. To ana cikin fa za a harban, mala'ika Jibril ya zo a wannan harbawa kan ya dira a cikin wutar da aka yi wannan abun. Akwai wata buƙata? Ya ce in dai gurinka ne babu, amma a gurin Allah ne ina da ita. Sai ce to gaya masa mana cewa ga halin da kake ciki. Sai ce ilmuhu bi hali yughni an su'ali, ai sanin halin da nake ciki da yayi ya wadatar da kuma sai na ce masa kaza. To malam ya ce to wannan su ne jarabawoyin da ya kamata a fara kawowa a nan, cewa Allah da yake cewa ya yi wa Annabi Ibrahim jarabawa kuma ya ci 100%. Ce sannan sai kuma ka kawo cewa Allah ya ce ya kuskuren baki yana yi, Allah ya ce ya sheƙa ruwa a hanci yana yi, Allah ya ce kaza. A ce amma wa'annan su ya kamata a fara faɗa, wanda kai ka san in ba matsayi irin na sai na Ibrahim Khalilullahi ba, matsayi na ma'arfa, wa zai iya dosan ɗaya daga cikin ukun nan? To wannan shine abin da muka zo karatu, mala yake ya ce ku tsaya, ce to abin da Shehu Mashehu su ya faɗa haka ne, amma akwai jaraba da tafi wannan. Ya ce wa'annan abubuwan su ya kamata a fara faɗa a nan. To wasu masanan kuma suka ce za a iya cewa to duk a haɗa da waccan ɗin da wannan, ya zama duk jarabawa da Allah ya masa koma wacce ce ya cinye. Qala
وإذ جعلنا البيت للناس
qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya ce to na wa Annabi Ibrahim jarabawa ya ci 100%. To shi kuma ka san an ma jarabawa ka ci, to ba ana ba da result ba ko?
Wane an yi jarabawa yanzu a makaranta ya samu distinction, to ai ana ba da kyauta. Ko yanzu a jami'a za a zo a ce an zo convocation, za a ce best student in kaza, ko a madda kaza ɗalibin da ya fi kowa gashi an ba shi kyauta iri kaza. To Annabi Ibrahim an yi jarabawa ya ci 100%, to sakamako na farko da za a ba shi na result ɗinsa, to mai ce to ni kuma na ma jaraba ka ci, to ni kuma zan sanya ka zama jagora a cikin addini ga duk mutane. Wato ya zama da kai za a riƙa koyi. Saboda haka sai ya zama tun da kan Annabi Ibrahim har zuwa ƙarshen annabawa shine shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama babu wani annabi wanda ba daga zuriyarsa ba. Saboda kaga ya zama jagora a cikin addini. Ya ce ƙala wa min zuriyati, ina jin faɗa ce Ubangiji godiya nake ce Allah in ce ko hadda zuri'ata su ma ina roƙon ka sa da su zama jagorori gaba ɗayansu, su zama jagorori a addini. Qala la yanalu ahadiyaz zalimin, ban ce a'a, ce ai alƙawari na na shugabanci a cikin addini azzalumai ba sa samun sa. Kaga ana nufin cewa waɗanda ba azzalumai ba su ne za su samu wannan jagoranci. Gashi kuwa a cikin zuri'ar tasa aka sa annabi Yaqubu ya zama annabi, Ishaqu ya zama annabi, Isma'ilu ya zama annabi, haka zo ɗungurungun ɗin sai na sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Ka ambata yayin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zama makoma ga mutane da aminci a gare su, kuma suka riƙi wato gurin yin sallah a gurin maƙami Ibrahim, wannan dutse da Annabi Ibrahim ya taka, shi ne kamar tamu ƙira'a ko ta fatar ha'i, ko kuma wattakhizu kisrar ha'in cewa ku riƙi, kaga umarni kenan, to kuma ku riƙi gurin yin sallah a maƙamin Ibrahim. Na uban yana faɗa cewa ya sa ɗakin Allah ya zama masabatan, ya zama makoma. Ma'ana makoma shine ɗaya daga cikin ma'anar makoma shine mutane daga kowane ɓangare nan suke ta tafiya, nan ce mafuskantarsu, daga gabas ne, daga yamma, daga kudu, daga arewa. Ko kuma a masabatan wato gurin da makoma yarji'una ilaihi marratin ba'da marratin, makoma ce da mutane suke komawa marra bayan marra, a je sau ɗaya, a je sau biyu, a je sau uku, wani ya je sau 20 ma bai gaji ba, so yake ya koma. To masabatan linnas gurin kokkomawa na mutane, ko kuma masabatan linnasi gurin samun lada. Ko ba Hausawa suna cewa gabas manema lada. To masabatan gurin samun lada, nan ake zuwa a yi ta samun lada wato kala-kala. Ka je karamin nan ba wai kai ibada ba, ka zauna ma kawai a ciki rahama ce take baiwa. An ce rahama duk sanda ka shiga ɗakin Allah rahama 120 ce take zubowa. Ce rahama 60 tana lulluɓe masu ɗawafi, 40 masu sallah. Mun tashi kuna ƙiyamun laili a cikin masallacin harami, to ba daidai ke da ƙiyamun laili a wasu masallatan ba. 20 kuma ta masu kallo. Ka shiga ba kai ɗawafi ba, kawai lokacin sallah ya yi, ka shiga kafin a tada sallah ɗin nan, ka samu guri ka zauna kawai kana kallon ɗakin lada ake rubuta maka. Kallo kana kallon ɗakin lada ake rubuta maka. Allah kamar da mu. Mai ta zuwa, mai ta zuwa masabatan linnas, maimaitawar. Allah sa muna da rabon komawa. To kuma wa amna, aminci, ko gurin aminci, shine inda tun a lokacin jahiliya Allah ya amintar da gurin. Mutum ya ga wanda ya kashe tsohonsa a ɗakin, amma sai dai ya wuce, ya wuce. Ba zai ce ha ya kai masa farmaki ba. Su kuma mutanen garin Allah ya amintar da su daga a riƙa kai musu farmaki. So shine Allah ya ce sannan mutane suka riƙi gurin yin sallah a wannan kan gefen wannan dutse wanda Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba tare da shi, shi kuma dutse ne na mu'ujiza. An ce yana daga cikin duwar watsu waɗanda Annabi Adamu ya sauko da su daga aljanna. Hajarul Aswad yana cikin abin da Annabi Adamu ne ya zo da shi daga aljanna yake. Sandan Annabi Musa shi ma an ce daga aljanna yake. To shi kansa wannan yake da suna Maƙamin Ibrahim, dutsen daga aljanna yake. Da ya zo yana ginin Ka'abar, Annabi Ibrahim, Annabi Ismailu yana miƙo masa bulo yana ɗorawa wannan duwar watsin, yana ɗorawa har tsawon ginin ya kai inda kuma ya sha kansu. To wannan dutsen shi yake takawa yana ɗora gini, kama abin da muke cewa su kafir ko. To kuma sai ya zama na mu'ujiza. Mala ya ce wato dutsen yadda ya riƙe masa in yana ginin, sai ya zama gini na ɗagawa, dutse na ɗagawa. Saboda haka idan Ismail ya zo ya miƙo dutse, sai shu sai yo ƙasa, sai ya karɓa, sai dutse shu ya ɗaga sama, sai ya kai shi lebar ɗin ginin ya ɗora ya gine, sai kuma yo shu ya karɓa. Kaji wani sukafar kuma automatic wato sukafar. To haka har ya gama wannan gini, shine sukafar ɗinsa, shi zai shu ya gaba da shi, ya baya da shi, ya sama, ya ƙasa, a haka har ya kai tsawon ginin. To kuma asarin takunsa ya fito, asarin ƙafarsa a jikin dutsen. To shine ya zama wannan aka ce mu riƙa yin sallah a gefen inda wannan dutse yake. In ka je ka yi ɗawafi ka gama, to za ka zo ka yi raka'a biyu ta ɗawafi, to sai ka zo nan gefen wannan dutse ka yi raka'a biyu ta ɗawafi. In kuma da cunkoso, inda duk Allah ya hore kai shi kenan a cikin ɗakin, amma da yadda aka fi so ka zo gefen nan ka yi raka'a biyunka ta ɗawafi. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب بلدا.
Wa ahidna ko? Wa ahidna ila Ibrahima.
إلهكم إله واحد.
Na'am. Wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baiti lit ta'ifina wal akifina wa ruk'is sujud. Muka umarci Annabi Ibrahimu da ɗansa Annabi Isma'ilu, muka alkawari na umarni a gare su cewa ku tsarkake ɗaki na Ka'aban nan daga gumaka ga masu yin ɗawafi a cikin wannan ɗaki da masu ibada a ciki da masu ruku'u da sujada, ma'ana masu sallah. Wa iz qala Ibrahim ij'al hadha baladan amina. Ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari na Maka ya zama gari amintacce, kuma Allah ya amsa addu'ar tasa cewa wato ba a zub da jini a cikinsa, ba a farauta a ciki, kai ba wai dabba ba, ciyawar garin ma Allah ya hana a yanki ciyawar garin. Kaga ƙarshen amana kin, ba wai ɗan adam ba, dabbar garin ma ta shiga amana, kai ciyawar garin ma ta shiga, wala yuqtala lahu ko ciyawar garin ma ba a yanke ta.
وارزق له من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطرهم إلى عذاب النار وبئس المصير.
To warzuq ahlahu, ka arzurta iyalan wannan gari, wato ma'abuta wannan garin, daga 'ya'yan itatuwa kala-kala. Gashi ne dai yanzu in ka je wato kayan marmari sai ka rasa wanne za ka ci, wanne ne ba wanne ne ba. To dama addu'a ce Annabi Ibrahim ya yi. Gashi suna sahara, amma ku da ba ku a sahara can za ku je ku ciyo kayan daɗi. Ya ce mana mana minhum, ya ce amma Allah wanda za ka azurta ɗin nan na mutanen garin Maka wanda suka yi imani daga cikinsu da Allah da ranar lahira. Ƙala, sai Ubangiji ya ce wa man kafara, har ma wanda ya kafircen zan arzurta shi. Ya amma shi wannan arzuta da zan masa, fa ummatu qalilan, zan jiyar da shi ɗan jin daɗi ɗan kaɗan a nan duniya, a bashi arziki gwargwadon rayuwarsa ta duniya. Amma banda kuma in ya ji lahira, sun ma'attaruhu ila azabin, sannan kuma ranar lahira zan buƙatar da shi zuwa tsananin azaba ta wuta wanda bai ba shi da wata makarɗaɗa gabarinta. Allah kiyaye mu.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد
Bisal masir wa bisal masir, tar da ita makoma.
Na'am, ci gaba.
وإذ يرفع القواعد إبراهيم قواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Ka ambata yayin da Annabi Ibrahim yake ɗaukaka wato ginshiƙai na ginin Ka'aba, ko kuma yake ɗaga harsashi na garukan wato ɗakin Allah wanda yake gina shi, shi da ɗansa Annabi Ismailu, a lokacin suna cewa ya Ubangijinmu, ka karɓi wannan aiki na gini da muke yi daga gare mu, innaka anta samiul alim, haƙiƙa kai mai ji ne kuma masani ne.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت السميع العليم.
Ya Ubangijinmu, ka sanya mu zama musulmai masu miƙuwa gare ka, sannan daga cikin zuriyanmu, ‘ya'yayenmu da jikokinmu su ma ka sanya al'umma ta jama'a wacce take za ta zama mai miƙa wuya gare ka. Ka nuna mana wato ibadodinmu na aikin hajjinmu ko kuma shari'o'in addininmu. Wa tub alaina, ka karɓi tuban mu ya Allah, innaka antat tawwabur rahim, haƙiƙa kai ne mai yawan karɓar tuba mai yawan jin ƙai.
ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Ya Ubangijinmu, ka aiko a cikinsu mutanen wannan gari na Makka, ka aiko manzo jakada daga cikinsu, daga kawukansu. Kuma Allah ya amsa masa da aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama, aka aiko shi daga cikin garin Makka ɗin. Wanda wannan manzo in ya zo ya tulu alaihim ayatika, zai riƙa karanta musu ayoyinka na Alƙur'ani, sannan ya sanar da su littafin Alƙur'anin da hikima, abin da yake cikinsa na hukunce-hukunce, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su daga shirka. Innaka antal azizul hakim, haƙiƙa kai ne mabuwayi mai wato gwani cikin aikinsa.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Man ya ce ai babu wanda yake kyama gabaran ga addinin Annabi Ibrahim, ya kyamaci wannan addinin ya bashi, sai wanda ya wulakantar da kansa. Kuma haƙiƙa mu mun zaɓi Annabi Ibrahim a nan duniya da bashi manzanci da bashi badaɗantaka, kuma innahu fil akhirati lamina salihin, haƙiƙa shi yana cikin managartan bayi a ranar lahira wanda suke da darajoji maɗaukaka.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه قال له أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Iz qala. Iz qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa yake ce masa ka miƙu mana ga Allah, ka musulunta, ma'ana ka musulunta shine tsarkake addininka ga Ubangiji. Qala aslamtu li rabbil alamin, Ubangiji na miƙa wuya ga ubangijin talikai.
إذ قال وأوصي بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم بالدين ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wa wasi Annabi Ibrahim ya yi wa wato ‘ya'yansa wasiya da wannan tafarki na musulunci. Da haka na Annabi Yaƙub shi ma yi wa ‘ya'yansa wasiya, yake cewa ya bunayya, ya ku ‘ya'yana, inna Allah hastafi lakum dina, haƙiƙa Allah ya zaɓi addinin musulunci gare ku, saboda haka kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما يعبدون من بعدي تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وإلها واحدا ونحن له مسلمون.
Ma ta'buduna ko? To nan kuma Yahudawa ne dai da suka zo suke cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wai baka san cewa shi Annabi Yaqubu ran da zai rasu tara ‘'ya'yansa ya gaba ɗaya ya ce yana musu wasiya da addinin Yahudanci ba? Nan Allah ya ce Annabi Ibrahim ya tara ‘'ya'yansa ya ce kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi.
Annabi Yaqubu shi ma ya tara 'ya'yansa ya ce kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Sai suka ce da manzo Allah, a ina, ai su dai annabi Yaqubu abin da suka sani tara 'ya'yansa ya ran da zai mutu ya ce kar ku yadda ku mutu sai kuna Yahudawa, da Yahudanci ya musu wasiya. To shine Ubangiji yake ba su amsa, yake ce am kuntum shuhada, yanzu kuna nan ne a halarce sanda mutuwar ta zo wa annabi Yaqubu, yanda yake lokacin da yake cewa ‘ya'yansa me za ku bautawa ko me kuke bautawa a bayana, bayan na mutu me za ku bautawa? Qalu na abu da ilahaka. Abinda ‘ya'yan suka bashi amsa cewa suka yi da shi, za mu bauta wa Ubangijinka kuma Ubangijin iyayenka Annabi Ibrahim da annabi Isma'ilu da annabi Ishaqa. Ubangiji ƙwaya ɗaya, mu masu miƙa wuya ne ga Ubangiji, masu musulunta zuwa gare shi. To yaya ga abin da ya faru? Allah shi ne alimul gaibi, ya san komai. Ya ce ai ga sanda Yaƙubun zai rasu ga yanda aka yi, ko kuna nan aka yi? Su ba sa nan, amma Allah shi yana nan, mahalarci ne. Ya ce to kuke cewa Yahudanci, ya ce ya nemi su wasiya da su mutu akan Yahudanci. Ce to sanda zai mutun ga yanda aka yi, kuma ga amsar da suka bashi. Shi ga abin da ya ce musu, su kuma ga amsar da suka bashi. Na'am.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Wancananka annabi Ibrahimu da annabi Yaqubu da ‘ya'yayen nasu nan duk gaba ɗaya wata al'umma ce ba da ta riga ta shuɗe. Abubuwan da suka aikata sakamakon aikinsa duk yana tabbata gare su. Ku kuma Yahudawa, abin da kuka tsorwurta na aiki yana kanku, ba za a tambaye ku kan abin da suke aikatawa ba, kamar da su ma ba za a tambaye su aikinku ba.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
So suka riƙa cewa, wato tsakanin ahlul kitab ne, Yahudawa ne na Madina da kuma Nasara na Jirana. To shine suka riƙa cewa wai ku zamo Yahudawa ko ku zamo Nasara, in kun yi haka kwa shirya. Ubangi ya ce a ce ne musu bari dai ni zan bi tafarkin Annabi Ibrahim ne, tafarki wanda yake addini na totar. E, zancen ku Yahudin Madina ku ce in bar abin da nake yi in zamo ba Yahudi, ko ku Nasara na Jarana ku ce in ina son shiriya in zo in kama nasaranci, ce a'a, ce ne musu ne tafarkin Annabi Ibrahim, tafarki addinin totar, to shi zan bi. Wa ma kana min mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Su kuma shi manzo Allah an ce gashi ya ce ga abin da zai bi. So kuma ma mu'minai sai aka ce to kuma mu'minai ku ce amanna billahi, mun ba da gaskiya da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da Allah ya saukar gare mu na Alqur'ani, wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka saukar a bisa Annabi Ibrahim da annabi Isma'ilu da annabi Ishaqu da annabi Yaqubu da ƴaƴayensa, da abin da aka ba wa Annabi Musa, da abin da aka ba na Attaura, da abin da aka ba annabi Isa na Injila, wa ma utiyan nabiyuna, da abin da aka ba ma duk sauran annabawa daga Ubangiji su na daga littattafai da ayoyi, to mu duk mun yi imani da shi. La nufariqu baina ahadin minhum, mu musulmi ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikin su, ba za mu ce mun yarda da wannan mun kafirce da wannan ba. Saɓanin Yahudu da suka kafirce da annabi Isa, Nasara suka kafirce da Annabi Musa, to mu duk kowa mun imani da shi, duk annabawan Allah. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu masu miƙa wuya ne ga Ubangiji.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
To idan Yahudu da Nasaran nan su ma suka ba da gaskiya da irin abin da kuka ba da gaskiya da shi ɗin nan, cewa ku ba kwa ware wani annabi, duk kun imani gaba ɗaya, to in su ma suka yi haka faƙad ihtadaw, to sun shirya.
Amma idan suka ba da baya ga barin imani da shi, to hakika su suna cikin saɓani tare da ku, kuma Allah shi zai isan muku su. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da kai da sahabbanka, to duk sharrin Yahudin nan da Nasara Allah zai isan maka su. Huwa sami'ul alim, kuma Ubangiji shine mai ji kuma masani.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Shi addinin Musulunci rini ne na Allah, kuma babu wanda ya fi Allah iya rini. Mu masu bauta ne ga Ubangiji.
قال أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Wannan ma dai duk amsar da ake bawa Yahudawa shine kuma zuwa suka suna cewa ai su fa su ne ahlul kitabil awwali, su ne ma'abota littafin farko, su ne kakanninsu, su Allah ya bawa attaura. Ku Larabawa kun taɓa jin ma Allah ya aiko wani annabi a cikin, kun taɓa jin annabi ba Larabe? Ce ai inda shi kansa annabin naku da annabin gaske ne, to da a cikin mu zai fito. Amma tun da kuke a tarihin iyayenku kun taɓa jin Balarabe ya zama annabi? Littafi suka ce wai littafin su ma ya fi Ƙur'ani daɗewa, su ne masu tsohon littafi, masu attaura. To shine Ubangiji yake cewa ce ne da su atuhajjuna na fillahi, yanzu jayayya za ku riƙe da mu a cikin Allah cewa Allah ya zaɓi annabi Balarabe, huwa rabbuna wa rabbukum, bayan ku Allah shine ubangijin, shine ubangijin ku, shi ya ga dama da ya zaɓi annabi Musa a cikin Yahudu, to yanzu kuma ya ga dama ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Larabawa. Shine ubangijinmu ubangijinku, wala na amaluna, ayyukanmu na gare mu da za a saka mana da su, wala kuma amalukum, kuma irin naku ayyukan da za a saka muku sun tabbata gare ku. Wa nahnu lahu mukhlisuna, mu masu tsarkake addini ne da aiki ga Allah. Kuma saboda haka Allah ganin damarsa ne ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi manzanci.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن منع مساجد الله ومن منع مساجد
ومن أظلم
شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ce bari dai suna cewa haƙiƙa annabi Ibrahimu da annabi Ismailu da annabi Ishaƙu da annabi Yaƙubu da ‘'ya'yayensa wai duk sun kasance Yahudawa ne ko kuma Nasara ne. Uban ya ce ce ne da su, wai shin ku ne kuka fi sani ko Allah ne masani? Ne Allah ne masani. Shi kuma Allah da yake shine masani, a tun a wata ayar ya ce ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya. Allah ya ce mana annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasari ba ne. A wata ayar ma ya faɗi cewa ai ita kanta a Taurar ba sai bayan annabi Ibrahim aka saukar da shi, aka saukar aka ba da ita ba. To yaya za ku ce kamar mi'ara kuma baya kenan? Annabi Musa shi aka bawa attaura, attaurar na ita ce addinin Yahudancin. To shekara nawa ne, dubu nawa ne tsakanin annabi Ibrahim da annabi Musa? Saboda haka Allah ya ce annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, bare kuma ya zama ba Nasari. Annabi Isa wanda shi kuma tsakaninsa shekara dubu nawa ma tsakaninsa da annabi Musa. Ya ce shi hanifan musulma, addinin totar yake bi, addinin musulunci. To shine Uban ya ce wai shin ku ne kuka sani, ku ne mafi kuka fi sani ko Allah ne sani? Allah ne fi sani. Kuma ya ce annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne. Amma nazarin man katama shahadatin inda min Allah, ai babu mafi zalunci daga wanda ya ɓoye shaida da take gurinsa daga Allah, cewa sun sani a cikin attaura Allah ya faɗi cewa annabi Ibrahimu hanifi ne, addinin totar yake, amma suka ɓoye suka zo suka musanya suna cewa ba Yahudi ne. To kaga wannan wata shaida ce da sun santa daga Allah, ya faɗa musu a attaura cewa annabi Ibrahim hanifi ne, amma kuma suka ɓoye suka zo suke faɗa wani abu daban. Sai Allah ya ce to babu azzalimi ko irin wannan. Wa mallahu bi gafilin amma ya'malun ko amma ta'malun. Ubangiji ba marabkani ba ne ga barin abin da kuke aikatawa. Alhamdulillah. Sadaqallahu alazim wa rasuluhu kama shahid. Ah, to ashe to bismillah.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Yawwa, waɗancananka al'umma ce wacce ta riga ta shuɗe, laha ma kasabar, abinda ta aikata na ayyukan alheri duk ya tabbata gare ta, walakum ma kasabtum, kuma irin abinda kuka tsororta ya tabbata gare ku, wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku abinda suke aikatawa ba.